Faru shine su Saudiya, kamar yadda kuka san su dai, sun yi la'akari da kalanda ne ba da ganin ido ba. A bayanansu babu wani bayani da suka fitar cewa sakamakon mutane kaza a wuri kaza sun ga wata na Zulhajji, saboda haka ranar Juma'a ta zama 1 ga Zulhajji. Ba wata sanarwa da suka fitar irin wannan. Kawai abin da yake kalanda, wanda dama tun shekara 10 an fitar cewa zai zama na 1 ga watan Zulhajji ranar Juma'a ne, da shi suka yi la'akari. Kawai sai suka fitar sanarwa suka ce Juma'a 1 ga Zulhajji, saboda haka Lahadi ranar Arfa, kalas. Asabar kai ranar Arfa, Lahadi kuma ranar sallah, kawai suka fitar. Da kuma ba mai ja da su. Duniya ta yi musu shiru. Shi kuma nan sarkin musulmi, shi kuma yana ganin Saudiya sun fitar, shi ma bai tuntuɓi ganin wata ba. Inda aka saba yi da, aƙalla idan mutane sun ga wata a garuruwa daban-daban suna zuwa har fada, ko fadar sarki a Sokoto ko fadar sarki a nan Kano, su je har ma akan ɗan yi musu 'yan tambayoyi cewa sun ga wata. To wannan sallar duk ba a yi haka ba. Na san ba wannan ne na farko ba, an sha irin wannan dama. Shikenan kawai, shikenan sai suka ce kawai tun da dai Saudiya sun fidda cewa Arfa ranar Asabar ce, to dole sallah kuma ranar Lahadi ce. Alhalin ba shi ne ma'aunin ba, ba shi ne ma'aunin ba. Su abin da suke ƙoƙarin su ce, to ai tun da an yi Arfa, kai me naka za ka ce ba za ka yi sallah ba? Sai mu ce to in an yi Arfa ba daidai ba, sai ya zama kuma dole sai mun yi mu ma ba daidan ba. Dan wani babba ya yi ba daidai ba, sai ka ce kai ma sai ka yi ba daidai ba. Ana koyi da babba ne a abin da ba daidai ba. To kun ji 'yan matsalar da ta faru kenan. Matsalar da ta faru kenan. Shi hukuncin a shari'a, ƙa'idar da fiƙihu ya bayar, fiƙihun kuma na sunna da na shi'a, shine sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum fa akmilu iddata 30. Haka shari'a ta faɗa cewa sumu li ru'yatihi ana magana kan watan ganin azumi ne, amma ya shafi duk sauran watanni, har na sallah babba da wannan ake lissafi, na komai na ibadu. Wato ana fara azumi ne idan an ga wata, kuma ana sauke azumi ne idan an ga wata. Idan an yi hadari, kaga da aka ce idan an yi hadari, ba a ce idan wata bai fito ba. Ko ya fito ɗin ma amma an yi hadari ba mu hange shi ba, to yanzu ba za mu ɗauka ba. Eh, saboda ba ta iya a ce ai akwai yiwuwar fa za a gan shi. Eh, akwai yiwuwar za a gan shi, ba dan an yi hadari ba. Eh, ba dan an yi hadari ba. To amma an yi hadarin ba a gan shi ba, to ba za mu ɗauka ba. Shine hukuncin sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum fa akmilu iddata 30. Da an yi hadari to shikenan sai a ƙirga kwana 30, shine wata. Ba ruwanku da wani. A Saudiya da suna amfani da wani abu idan ana tsammanin jinjirin wata za a haife shi. Na farko su suna da akwai wani ilimi, ilimin hasashe na masu ilimin taurari, wanda wato za ka ga cewa hatta ma hasashen yiwuwar ganin wata suna da shi, da hasashen ina ne da ina ne zai yiwu a ga wata, da hasashen ba za a gan shi ba misali, duk suna da shi. To su a Saudiya suna ma da ƙarin cewa idan ana hasashen za a ga wata, yanzu mu ɗauki kamar Alhamis ɗin da suka ce an ga wata, to suna iya harba wata na'ura, wani drone, sai ya tsallake gajimari, sai can sama ya luluƙa, sai ya saita inda ake tsammanin wata zai fito, yana haka, yana haka, yana watan ana haihuwar jinjirin wata sai ya ɗauko hoton a nan TV ko a waya, kawai sai a gan shi, a ce yauwa gashi an gan shi.
To tambaya, wannan ya dace da shari'ar musulunci? Bai dace ba. Ai an san da wannan, shi yasa ma aka ce fa yan gumma alaikum in an yi hadari, waye ce ku tsallake hadari ku je ku gano abin da ba a sa ku ba? To a ƙarshe dai shikenan su kawai suka ce shikenan Arfa ranar Asabar kuma sallah ranar Lahadi, ba tare da tabbacin an ga wata ba, ba wani zancen ba su ma bincika ba ballantana ka gane ai. To wannan yasa wa'anda aka ɗora wa alhakin duban wata suka yi ta bincike a nan nahiyar Sokoto ne, ina ne, har da makwabta ne da aka yi ta lalaban wata, ba a gan shi ba. Ba mu damu da me yasa ba a gan shi ba, hadari ne yasa ba a gan shi ba, kai ko ma sakaci ne yasa ba a gan shi ba, ba a dai gan shi ba ko ba wanda ya ce ya gan shi. Inda a ce adalai mutum biyu adalai sun gan shi ba laifi, sai a ɗauki azumi, ballantana a ce mutane da yawa. To ba a gan shi ba, ba labarin an gan shi. To wannan dalilin ne yasa wato aka ce to yanzu tun da dai ba wani labari tabbatacce cewa an ga watan nan, to yanzu mu za mu cika 30, wato Zulƙa'ada ya cika 30 kenan. Me dalilin mu? Saboda ba waɗanda suka ce sun ga wata. In kuma akwai, har yanzu ana nema. Idan akwai waɗanda suka ce tabbaci suna da tabbaci sun ga wata ranar Alhamis, ko a nan ko a wani gari, to har yanzu ana neman bayanin. Eh to ai ya gani.
Muna ɗan gurba ɗaya muna ta binciken malamai da muke shina. Waje waje gaskiya ko na ɗan irin wannan bincike bincike na buga musu ko a masallaci ma na juma na irin inda suke zama ɗin nan waje waje cikin nan na ɗan tambaye su.
To.
Sai ba su ji labarin wani da
Ba wani labari, ba wani labari. Kuma kamar yadda na faɗa, har yanzu ba a gama nema ba, ana iya gyarawa. To in haka kaga sai mu gyara kwanan, sai a gyara, ofis za su iya gyara kwanan watan. To wannan dalilin ne yasa aka ce dai to shikenan ba Juma'a ne 1 ga wata ba, ko ya zama na ba kamar yadda suka faɗa ba Juma'a, su wannan ba dalili da suka dogara da shi. Saboda haka wata Asabar ne 1 ga wata kenan. To kuma sai ya zama wato Litinin shi zai zama 10 ga wata, ko Litinin yau kenan shine 10 ga wata, kuma shine shari'a ta ce 10 ga wata za a yi wato ainihin sallar Idi. Na'am, sallar Idi matsalar ta mai sauƙi ce, tun da gaba ɗayanta ma sallar nafila ce. Nafila ce kamar nafila ce kamar irin ta su nafilar da ake bayan azahar ko kafin la'asar ko tsakanin magariba da isha ko sallar dare, duk nafila ce irin wannan. Saboda haka ita ba matsala ba ce, amma wala Allah matsalar shine matsalar layya. Matsalar layya, dan kada ka je ka yanka layyarka ba ranar sallah ba, ya zama na ka ci balangu. Ko ba haka ba? Ya gane ai. Kafin ta zama layya to dole sai ya zama ranar da aka ce a yanka.
Lallai malam, kuma jiya ma har yau jiya ma akwai ɗan uwan da idan har ya kawo mana bata.
Dan uwa.
Eh.
To kaga magana ta kenan. Saboda haka duk wannan gumurzun da ake a social media, ai za ku ga a office an yi rubutu ko? Wanda suke bibiyar social media za ka ga a office an yi rubutu. Kuma su malam ne da kansu suka yi wannan rubutun ba. Wanda ya san rubutun malam ba sai an ce maka rubutun malam ba ne. Da hujjar da aka kawo da dalilin da aka kawo na hankali da na shari'a, kai ka da gani ka san irin rubutun. Ka san abin da yake fitowa a ofis, wani lokacin malam yakan sa a rubuta abu, kuma wani lokacin ma yakan rubuta da kansa. To kai da ganin wannan rubutun da yanda aka ba da hujjoji da dalilai da irshadat, daga cikin irshadat ɗin aka ce to a ranar Lahadi wanda shine ranar Lahadi wanda shine ranar Idi a wurin al'ummar da muke cikinta, to ‘yan uwa suna iya zuwa masallacin Idi su yi sallah da jama'a kamar yadda aka saba, amma kada su manta da ayyukan Arfa kuma, saboda ranar Arfa ce. Kaga wayannan ayyukan Arfa ɗin idan mutum ya manta da su ya tafka asara. Kai mutum ya asara ayyukan Arfa, La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Imamu Zainal Abidin fa ya ga wani rana Arfa ya je yana roƙon mutane, ana taimaka mun dan Allah dan Annaba, a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace yanzu wannan mutumin a wannan rana yake roƙo? Yace maimakon ya roƙi Allah, ga ƙofofin rahamar Allah nan sun buɗe, ana cewa ka roƙa a baka, shi kuma ya je yana roƙon mutane, bai san cewa an buɗe ƙofofin rahama ba ne. Yace tur. To a ranar ne Allah ta'ala yake buɗe ƙofofin rahamarsa, a ce duk ka roƙi abin da kake so a baka, ka nemi duk abin da kake so a baka. Shin ka sha tafi ƙarfin cikinka ne? To nemi a gafarta maka, za a gafarta maka zunuban naka duk yawansu. Shin wani abu kake so na duniya, arziki kake so? To a ranar ake roƙa. Ka gane, duk abin da kake nema a ranar da zaka roƙa Allah ya baka. Shahada kake so, a ranar zaka roƙa Allah ya baka. Ka gane ai. To kaga idan mutum ya sakaci bai samu damar yin wannan ayyukan na ranar Arfa ba, mafi ƙarancin abin da zaka yi a ranar Arfa, in baka yi komai ba, kai salatin Annabi da alayensa 1000. Gane. To amma akwai ayyuka da yawa, akwai ayyuka da yawa, akwai addu'o'i da yawan. Kaga addu'an nan ta Imamu Husaini, akwai addu'ar Imamu Husaini ta ranar Arfa mai shafi ina ga 15 ne ko 16. Ka gane ai. Habba, addu'a ce malam da ake wa Allah kirari, ake masa kirari, sannan ake roƙon abubuwa daban-daban. Duk wata buƙata ta duniya da ta lahira, to duk tana ciki. Banda kuma sauran gajeren addu'o'i, banda irin addu'ar da ake karantawa ta irin ta ranar Juma'a ɗin nan, Allahumma man ta'abba'a wa man ta'abba'a wa ta'ahada, ita tana nan, ita ma ana karanta ta. Banda irin su ziyarar Imam Hussein da ake karantawa ita ma a ranar Arfa. Banda kuma zikirori, alal misali ana son a yi zikirin, daga cikin zikirorin da ake so a yi, ana so a karanta Fatiha kafa 100, a karanta Kursiyu kafa 100, a karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 100, tasbihi kenan ko. Ana yin salatin Annabi 1000, ana yin gashi nan daban-daban daban, wancan 100, wancan 100, akwai kuma masu goma goma, za ka yi kaza 10, kaza 10, kaza 10. Inda za ka fara wannan, dama ana farawa ne tun daga kamar 12 da wani abu za ka fara aikin. An fi so ma ka zo kar ka fito fili kamar ɗan filin nan inda kana kallon sama, to a nan aka fi so. An kai sallar azahar da la'asar, wato ainihin sannan sai kuma ka miƙe kai wasu nafilfili guda shida ɗin nan, biyu masu Fatiha da ƙul huwa Fatiha da ƙul ya ayyuhal kafiruna, sai kuma huɗu sallar Amirul Muminina ake ce mata, mai Fatiha da ƙul huwa 50 kowace raka'a. To ka yi su, ka yi su, ai in ka yi ƙoƙarin gaske ka gama kafin faɗuwar rana ma. Ka gane ai. Duka roƙi, in ka gama wannan aikin malam, sai ka je ka zama sabo dal, ruhinka ya zama fes malam. To sai kai asarar wannan. To saboda haka su malam suka ce kada a manta da wannan aikace aikacen na ranar Arfa. To ka gani. To sannan kuma layya, a cikin wannan sanarwa aka ce to amma layya fa, layya sai ran Litinin, domin da za ka yi layya ranar Arfa ba ta yi ba. Ka gane ai. Inda za ka yi layya ranar da ba ranar ce aka ce ta sallah ba, da ba ta yi ba. To kaga an zo da wannan matsalar a ita wannan shekarar, da yawa an jawo musu sun yi asara ayyukan ranar Arfa. In ma sun yi ayyukan Arfa, to sun yi a ranar Tarwiya ne, ita kuma ba ita ce Arfa ba, yau tarwiya ko a ranar suka yi, kuma ba ita ba ce, ranar 8 kenan. To ka gani. To saboda haka kuma sai wasu da yawa sun yi asara, wato ainihin na layyar da suka yanka. Ka gane ai. Amma kamar yadda na faɗa, ita sallar Idi nafila ce wannan. Ita nafila ko ma ka yi ta a sanda ba a lokacin ta ba ne dai, ana sa ran zaka samu lada. To muna fatan dai Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya gafarta mana takaitawanmu, Allah ka arzuta mu da yardarka, Allah ta'ala kuma ka sa mu ga tabaɗin baɗaɗa a cikin imani da tsoron Allah. To wannan ɓangaren kenan wanda ya kamata a ce kowane ɗan uwa ya sani, saboda irin wannan abin rashin saninsa yana sa ɗan ƙaiƙayi a cikin in mutum bai san ɗan wannan bayanin ba, to sai ya ringa jin ɗan ƙaiƙayi ƙaiƙayi a zuciyarsa, me yasa ga ranar sallah? Wani ma zai iya tambaya ya ce, ah, to me yasa tunda su mutanen gari sun yi sallah ranar Lahadi, sun yi idi ranar Lahadi, me yasa mu ma ba zai zama ita ce ranar idin mu ba? Sai mu ce a'a, ai ba zai yi ta zama ranar idin mu ba. To ai ana cewa wahada wahada saboda wahada. To saboda wahada sai ka saba wa Allah? Kaga ai ba zai yi saboda wahada ka saba wa Allah ba ko? Idan da a ce sun fito da dalilan sun ga wata ranar Lahadi ce sallah, wato da an fito da hujjoji kamar sarkin musulmi ce mu ji sanarwarsa ko mu ga sanarwarsa a rubuce ko mu ji ta bakinsa ko cewa an zo an bani labarin ganin wata daga gari kaza, an bani labarin ganin wata daga gari kaza, saboda haka Juma'a ta zama 1 ga wata, za mu yadda. Ka gane ai, saboda sharaɗin ganin wata idan jama'a da yawa ne, to ba ma sai kowa da kowa ma, ba sai adalai ba. Idan mutum biyu ne shine ake maganar adalai ko ba adalai ba, amma mutane da yawa, daga gari kaza mutane sun zo sun ba mu labari, daga gari kaza mutane sun ba mu labari, daga gari kaza, idan sarkin musulmi ya faɗi wannan, to ya hau kanmu ya zamana mai yarda cewa Juma'a ne 1 ga wata. To amma ba wani bayani duk, ka gane ai, bai wadatar ba kawai ya ce insha Allah tunda Saudiya sun ba da sanarwa 1 ga wata, mu ma mun tafi akan wannan. To kuma ko su Saudiya ma ba su faɗi bayanansu na ganin watan ba, a ina da ina aka ga, kawai hukuma ta fitar da sanarwa kawai. To haka ake yi al'amuran ibada, sai a rinka wasa da shi. To Allah ya kyauta. Ba mamaki Saudiya su zama haka ai, tunda mutanen da suke da wilaya da Isra'ila, me ba za su iya yi ba dan Allah? Ka gane ai, su alfahari suke wilayarsu da Isra'ila. Ka gane, duk abin da kaga kuma ana yi ɗin nan, to ba sa yin wani abu sai da shawarar Isra'ila. To kaga wani abin kirki za su iya yi kuwa? Kullum mummunan abu ne yake faruwa da su, kullum ci baya suke yi, amma su suna ganin ci gaba suke yi ko? Kullum na gani ma a social media cewa shi ɗan Salmanu ya yi tunanin a Riyadh zai gina wai Ka'abatu Siyaha. An san Ka'abatu Siyaha? Wato zai gina wata Ka'abar a Riyadh, amma ita wannan Ka'abar za a ƙawata ta da gumaka tun na tale-tale, su Lata da Uzza da Manata da wane ne, duk wasu gumaka da gumakan nan da aka sani a tarihi ɗin nan. To za a gina Ka'aba irin waccan Ka'abar, sannan a jera wa'annan gumakan. Wai yayi ne saboda masu zuwa yawon shaƙatawa. Kai daga ji ka san wannan shawarar Yahuda ce, bai sai wannan tunanin ba. Na gane ai. To jin wannan kuma sai ya zamana ashe har yanzu sai aka ce daga cikin ƙabilun Maka ɗin akwai wata ƙabila da suka ce to fa su dama su kakanninsu sun ban musu wasiya dama kar su ballata da Uzza. To su kuma idan har an yi wannan, to za su dinga yi musu hidima. Kaga me kenan? Naga wani a social media ya gigice, irin ina nuno hoton irin sifar Ka'abar da ake so a yi ɗin da design ɗin da daga Salata da Uzza a gindin gurin, ga wane ne. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace inna, ya ce wallahi jama'a ku shirya, duniya ta kusan tashi. Ya gigice yana, to kai da kusan duniya ta kusan tashi ba. Yace dama shugaban halitta ya ce matuƙar aka yi aka dawo da bautar Lata da Uzza, to shikenan kuma duniya ta zo ƙarshe.
Na ce oh, dai ku kuka ji da shi dai. Ya gane ai. Sannan na ga shi ma wani clip shi ma wanda aka nuna ana wani biki a wani gidan rawa. Ka gane ai, a nan Saudiya ɗin dai. A'a, shi wannan a Dubai ne ina jin ko? Shi kuma wanda wani matashi ya ɗauko Alƙur'ani ya zo yana rawa da shi. Yana rawa, yana rawa, yana rawa, sannan ya jefa ya tattaka yana rawa. Da na zo da wayata da na nuna muku. Ba kyan gani, amma dai da kun gani dai zai zama na abin nan ishara. Saboda haka su gaskiyar magana su Saudiya su ƙoƙarinsu yanzu shine su koma addinin kakanninsu. Suna ganin yanzu sun samu ƙarfi da suna so su koma addinin kakanninsu, wato su Abu Jahal da su Abu Lahab da sauransu. Yanzu su ba musulunci ne a gabansu ba. An yi hira da wani mai magana da yawun gwamnatin Saudiya, aka ce to ana zargin ku Saudiya gwamnatin musulunci ce. Zargi ake yi. Yace wannan zargin da ake ce ƙarya ne, ba a daina zargin mu da wannan. Yace mu tun da muke ba mu taɓa cewa mun kafa gwamnatin musulunci ba. Yace sam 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 sharra ake mana. Yace mu gwamnatin mu, mu ƙabilan mu ce, haka ya faɗa, yace ƙabilan mu ce ta yi nasara da yaƙi akan sauran ƙabilu muka kafa gwamnati. Yace amma mun iya mallake malaman addini, haka ya faɗa.
Gwamnatin ƙabilanci ce.
Yau haka ya faɗa da turanci. Yace amma mun iya mallake malaman addini. Yace amma gwamnatin ba ta musulunci ba ce. Ya dake abinsa kawai. To amma nan sai ka samu wani jahili shi kuma daga nesa yana ta cewa gwamnatin Allah da Annabi, hadimul haramaini. Su ba ruwansu da wani addini.
Hadimin.
Eh. Yau ba khadim ba ko?
Ba Khalid ba.
Eh. Ka san kalmomin ne guda biyu sun yi kama. Akwai khadim, kha bil kha. In ka ce khadim mai hidima kenan. Khadimul Qur'an mai hidimtawa alqur'ani. Khadimu Ahlul Baiti mai hidimtawa Ahlul Baiti. Khadimul husainiya, kha mai hidimtawa husainiya. Ka gane ai. Amma idan ka ce hadimul, in ka ce hadimul haramaini, to mai rusa haramaini kenan. In ka ce hadimul qur'ani, mai rusa qur'ani kenan. In ka ce hadimul husainiya, ha mai rusa husainiya kenan. Allah ya kiyashe mu. To kalmomin amma ba kowa ne yake iya da ha'un ha'un da kuma ha'un ha'un. Ka gane akwai su da yawa a alqur'ani da ka dan canza wajen faɗan su to sai ta canja ma'ana kuma. Mu kwalla salati ga annabi da alayensa. Wa ajil farajahu. To shikenan, wala Allah dan abin da kuma za mu ƙara taɓowa a ɗan wannan zama namu mai albarka shine batun dai ƙara dagewa da ƙara ƙoƙari a wannan hanya da wannan tafarki na gwagwarmaya, musamman kuma a ɗan wannan tsakanin mun sha faɗa cewa babu wani abu da ya fi muhimmanci wanda ya wuce fafutuka akan al'amarin Falasɗinawa. Sai da Khamenei, Allah ya tabbatar da inuwarsa, yana cewa wato ainihin ƙadiyyar farko a duniyar musulmi ita ce batun Falasɗin. Wato abu na farko, muhimmin abu na farko a duniyar musulmi a yanzu shine batun Falasɗinawa. Allama sai da Zakzaki ma ya sha faɗa musamman a 'yan kwanakin nan, yana cewa fa babu wani al'amari da ya fi muhimmanci a wurinmu kamar batun Falasɗinawa. Yana cewa ko da ma za mu yi wani program to mu tabbatar mun haɗa shi da abin da ya shafi Falasɗinawa. Ka gane ai ko? Ko ma za mu yi wani program ko wata munasaba, kamar a ce za mu yi munasabar maulidin manzo, to lalle ne mu haɗa ta da batun Falasɗinawa. Za mu yi maulidin Sayyida Fadima, to mu haɗa da batun Falasɗinawa. Za mu yi maulidin Imamu Ali, mu haɗa da batun Falasɗinawa. Za mu yi munasabar shahadar Imami Wane, mu haɗa da batun Falasɗinawa. Duk abin da za mu yi to mu haɗa da batun Falasɗinawa. Kar ka ce to ya za a haɗa farin ciki da baƙin ciki? To a yanayi ne ya bayar ko?
Kuma ma kar ka kalli batun Falasɗinawa a batun baƙin ciki kawai, ballantana ka ce ba za a haɗa shi. A'a, batun tushen gwagwarmaya ne ko? Ai batun tushen gwagwarmaya ne ko? In kuma ka kalle shi a matsayin baƙin ciki ne, bai kamata a haɗa shi da munasabar haihuwa ba. Ka gane ai, kaman a ce ba za a haɗa da maulidi ba da batun Falasɗinawa, saboda wannan farin ciki ne, wannan baƙin ciki ne. Akwai ɗan uwan da ya gaya min wannan, ya ce kuma dama malam ya ce ba a haɗa farin ciki da baƙin ciki sai dai a ɗaya. To kaga rashin fahimtar haƙiƙanin abu. Yanzu ma haka ne, to kuma sai yanzu malam ya ce da mu duk abin da za mu haɗa da batun Falasɗinawa. Ko malam ya fito ba shikenan ba kuma. Ai magana ta ƙare ai. Yawwa, eh, kaga kalla Arfa, aikin haji shi ma a Arfa haka nan. Mutane da yawa sun ɗaɗɗaga tutocin Falasɗin da rubuce-rubuce na la'antar Isra'ila da, ka gane ai, saboda haka ba wani karo, ba wani karo. Duk abin da za mu yi na farin ciki ne ko na baƙin ciki ne, za mu haɗa da batun Falasɗinawa ne. Yawwa, saboda ita ce ƙadiyar farko, kamar inda Sayyid Khamenei fatawa ce suka bayar cewa ita ce ƙadiyar farko, dole ne shi za a fi bawa muhimmanci fiye da komai. Saboda su batun Isra'ila ɗin nan, kamar inda su malam suka faɗa, abin nan Falasɗinawa yaƙin da suke suna yi a madadinmu ne. Kuma alhamdulillah jarumai ne na gaske, har yanzu ba su yi suranda ba. Abin da fa ake nema kawai su yi suranda, su bi. Amma kalli irin juriyar da suka yi malam, kalli irin dauriyar da suka yi. An rugurguza komai, an kashe duk wanda za a kashe, an rusa asibitoci, an ba wuta, ba ruwa, ba abinci, amma har yanzu gwagwarmaya suke. Ka gane ai. Kaddara an harba musu missile 100, to su kuma sai suka harba harsashi ɗaya. Haka ake son gwagwarmaya dama, ka ɗan yi iya abin da za ka iya. Wato kada ka yadda a kashe ka a banza da wofi. Idan mai kashe ka ya zo, ko ƙasa ce za ka iya dintsa, kana kwance yana ka dintsi ƙasa ka watsa masa, ya san ka mutu da izza, ka mutu gwarzo, ka mutu da ‘yanci, bai bautatar da kai ba kafin ya kashe ka. Amma idan ina alba dan Allah dan annabi da ta sai ya kashe ka, to yanzu ka mutu bawansa, kai baka sani ba, kai masa, ka mika masa wilaya, kai masa saranda, ka mutu. Ko baka lura ba, ka ga hadarin ko? Ka gane ai, ka shiga matsala ƙarshen rayuwarka, ka mutu gwarzo malam. Ka gane ai, ka gane. In ba za ka iya motsa jikinka ba, ka faɗi wata kalma wadda ta nuna baka tare da shi, ko ka ce Allah ya tsine maka albarka, ko ka ce Allah ya isa, ko ka faɗa masa dai wani abu wanda, ko ka ce za mu haɗu a gaban Allah, in bakinka zai iya magana. Ko hannunka za ka iya ɗagawa irin na Bilal al-Habashi, kai haka da hannunka cewa ba zan taɓa bin ka ba, ba zan taɓa sallama maka ba, to ka yi. To wannan yana da kyau mu mai da batun ƙadiyar Falasɗina wannan ta zama wato ainihin ta zama jinin jikinmu, ta zama tsokar mu. Idan muka yi nasara ne al'ummar gari za su karɓa. Har yanzu ba mu karɓi ƙadiyar ba ne. Su malam bayan ziyarar da 'yan Academic Forum suka kai musu a gidansa, an yi ziyara kuma ana ɗan shan shayi da malam. To sai malam yake cewa shi abin da yake bashi mamaki, abin da yake bashi mamaki, ya ce ƴan uwa, abin al'ummar Najeriya, ba ƴan uwa ba, al'ummar Najeriya, ya ce har yanzu ba sa fitowa domin tausayawa Falastinawa. Yace kalli ƙasashe daban-daban, har da waɗanda ba na musulmi ba, sai ka ga mutane da ba kiristoci da tudududududu, ka ga matan ma wasu kai ba ɗan kwali, wasu da siket, amma da tutar Falasɗin, suna tare da Falasɗin. Amma nan mutane sun kowa ya zamansa a gida, kaman ba a san abin da yake faruwa a duniya ba. Malam, ka yi bayanin, ka yi bayanin, amma sai su yi bumbulin kawai, sai ga ana ta kallon ka haka, ko an yi durudu ana kallon ka. To malam ya ce yana ta mamakin wannan abin. To malama a nata bayanan sai ta ce to, bayan ta zo wurin program kenan, ta ce to ita ta so a gurin ma ta faɗa, amma ba ta faɗa a gaban malam ba. Ta ce to ai matsalar ma ba ma mutanen gari ba da ake faɗa. Ta ce yanzu an lura ma 'yan uwa ma in an ce za a yi wani motsi na Falasɗin, ba kowa ne yake zuwa ba.
Ba kowa ne yake fitowa ba. Ko baka lura ba, mutane suna jin abin bai shafe su ba. Ƴan uwa fa, ka gane, ba su damu ba. Tana ta mamaki, ta ce ko a Abuja, ta ce sai ka ga ɗan kaɗan ne ƴan uwan da suke ɗan, ta ce yanzu ko da ƴan uwa na kewayen Abuja in za su rinka shigowa ana yi da su, ai kaga za a ga mutane da yawa. Ka gane, ta ce na'am akwai garuruwan da suna ɗan motsawa, ta ce amma ko garuruwan da suke motsawa ba mafi yawan ƴan uwa ne suke fitowa, mafi ƙarancin ƴan uwa ne suke fitowa. Ka gane ai. To kuma haka ne maganar gaskiya. To kuma ni ma daga baya ni kuma nake faɗa waɗansu ƴan uwa, nace to ai da su malam da su malama sun san kuma abin da ya fi wannan ma baƙin ciki. Kamar na ce ai akwai satin ma da muka yi muzahara daga masallaci muka fita, muka tattaka muka tafi makabarta. To wasu ƴan uwan suna nan masallacin suna zaune, aka gama fure huɗu ba, aka tattaka aka fita muzaharar Palestine, aka je aka makabarta aka yi ziyarar da za a yi, aka wasu ƴan uwan suka koma masallaci ɗaukan abubuwan hawansu, su kuma suna zaune suna hira. Kai, to wannan wani irin tunani ne wannan haka? Wace irin mutuwar zuciya ce wannan? Wace irin lalacewa ce? Suna zaune abinsu a masallacin, ko da me za su kare, za su iya ba kansu hujja? Ba mu san me za su ce gaya wa zukatansu ba, cewa ba ruwanmu, ko kuma ba za mu shiga cikin su wani mu yi ba, ko me za su ce? Dan Allah da me za su kare, da me hujjinsu? Kaga su ba wani uzuri da a ce ma suna kasuwa ne, wallahi kasuwanci ne, kasuwa ce ta riƙe mu, ko wurin aiki ne ba su banni ba. Amma yana zaune aka fita aka mutu aje aje a dawo, yana mu zaune lafiya, kun dawo, eh lafiya. Kai Allah ya sauwaƙe. Maƙwallar salati ga annabi da alayensa. To kuma har yanzu wannan shi sunansa dan shi'a kuwa? Irin ta Imamu Ali ɗin nan ta gwagwarmaya. Har yanzu sunansa dan gwagwarmaya almajirin malam Zakzaki. Ka san in muna mamakin musulmin da mu muna duniya tana mamakin wanda ba musulmi ba amma baya tausaya Falastinawa, baya yin wani abu don tausaya wanda ba musulmi ba ma, yanzu duniya mamakinsa take yi. To ballantana musulmin da shi ma ana mamakinsa amma bai damu da Falastinawa ba, kamar irin su Saudiya nan da muke muku magana. Ko da yake su Saudiya wani lokacin sukan aika da kayan abinci su ce a kai Falastinu, amma idan an kai Falastinawa ba sa karɓa, sai su ce ba ma so, muna cikin yunwa da fatara, amma na Saudiya ba ma so. Su wawwatsa su ce ba za mu karɓa ba, saboda ba sa taimaka mana yadda ya dace. Suna goyon bayan abokan gabanmu, sai kuma su kawo mana tuwo ta can, ku harbo mana da banmu nan, kuma ku harbo mana tuwo, ba ma son tuwon naku. To ka gani, to ballantana kuma ɗan shi'a, wani irin kaga mamakin shi kuma ya mamakin ya kai mamaki a ce ga ɗan shi'a a gabansa za a yi muzahara ta tausaya a Falastinawa, amma fa shi ba ruwansa. To ka sake matsowa kuma ga almajirin malam Zakzaki. Ka gane ai, mai wilaya da malam Zakzaki ɗan mahadiya, ka gane ai, amma fa shi ma a je a yi muzaharar ba ruwansa, shi ba tasa bace, shi ba ta shafe shi ba. To kaga da ban mamaki ko? To Allah ya sauwaƙe. To shikenan, bari in ƙyale ku a nan. A ƙarshe dai goron sallah, akwai goron sallah da yau ma za a fara goron sallah ko? Haka ne malam Imam? Eh? A yau aka sanar ai.
Eh, amma an tsaya sanarwa saboda inda aka za a yi an samu akasi.
Na'am. To me matsalar da aka samu? Gurin ne ba a samu ba?
Eh, yanzu an samu wanda za a yi masallacin ta'alim. Da buraran da aka sanna ko za a yi kafar gidansa da baya kuma sai aka samu akasi jiya da dare.
To.
Za ka canza za.
To shikenan dai, amma da an daure an yi yau din, a ga da gobe canjin gurin ai ba zai hana a yi a yau ba. Ko ba kawai sanarwa za a yi ba a ce an canza guri daga wuri kaza zuwa guri kaza. Dan an ta sanar da yan uwa gaskiya.
A masallaci ni na sanar cewa akwai, kuma aka faɗi gurin. To amma za a iya cewa ai inda zai yiwu a ce to yau ɗin ne dai, amma saboda kaga gobe akwai inda za a yi, jibi akwai inda za a yi. Ban sani ba gobe Tudun Wada ne ko?
An biyo tsarin ba ne?
Na'am?
An baddala ne?
A ya tsarin yake?
Ba a ce Kurna, Na'ibawa, Gwammaja.
Ok, daga Rasulul Akram.
Na muna.
To ina mutanen Na'iba suna nan?
Musu magana ne.
To gaskiya a yi musu magana ɗin.
Dole sai ka kai.
To yaya Malam Imam, za ku iya yau ɗin? In dai canjin guri ne bai kai a ce an ɗaga sai gobe ba. Sai dai akwai wasu matsalolin kuma da ake ganin ba za a iya shawo kansu yau ba.
Gurin dai da za a canza ba yana ɗan gyare-gyare, kuma yau ɗin da ke yau ne ranar ce yawanci ƴan uwa suna ɗan
Sai ai ba laifi ga ta malam, sai a bar Kurna ta koma na ƙarshe.
Na'am?